إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masoya sunnan mazan Allah, maza da mata da suke tare da mu akan wannan karatu na Sharhu Sunna, gashi ma yau ma Allah jalla jalaluhu ya ba ikon dawowa. Idan yawa su manta ba, a karatun baya muna tattaunawa ne akan shin wai akwai saɓani a tsakanin ahalus sunna a wajen aƙida? Amsa, babu. To akwai ɗan saɓani a wajen matsaloli na ijtihadi? Eh, akwai. Waɗanne irin nasosa ne ake iya samun matsaloli na ɗan saɓani kaɗan a wajen ijtihadi da fiƙihu? Shine matsalolin da nasi zinni muhtamilun ya zo da shi. Kamar misali, akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, ya umarci sahabbansa ya ce kada wanda ya yi sallah sai a cikin Banu Ƙuraiza. Sahabbai sun fahimci wannan hadisi ta ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko, sun fahimce shi a matsayin cewa shi hadisin hadisi ne da yake nuna lallai kada su yi sallah ko da ta same su a hanya sai dai sun kai Banu Ƙuraiza. Don haka su a gare sun fahimci akwai halaccin jankinta sallar da ma barin lokacin ta ya wuce sai dai idan an je cikin garin Banu Ƙuraiza. Don haka su ba su yi sallah ba da lokacin sallah asar din ta yi, sai suka je can cikin garin Banu Ƙuraiza ɗin sannan suka yi sallah. Wasu suka ce a'a, ba haka ba ne, Annabi yana nufin su yi sauri ne, amma idan lokacin sallah ya same su akan hanya, ko da ba su kai cikin birnin Banu Ƙuraiza ba, suna iya yin sallar su. Sai ko suka yi sallah akan hanya. Yanzu an samu saɓani ko ba samu saɓani ba? Amma saɓani ya raba su? Amsa shine bai raba su ba. Wa'inda suka fahimci cewa lalle su suna son su tsaya su yi sallah, suka suka yi sallah. Wa'inda suke ganin cewa su ba za su yi sallah ba sai cikin Banu Ƙuraiza, ba su yi sallah sai da aka je Banu Ƙuraiza. Suka da suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ga sabanin suka samu. Annabi ce duk sun yi daidai. Kamar misali sabanin ahlus sunna na wannan karni, yani zaman da muke rayuwa a yanzu, dukkan ahlus sunna wal jama'a ma'abuta bincike da karatu sun yadda idan ka ce Allahu akbar, babu wata sunna da za ta biyo ba sai dai ka riƙe hannunka bisa Ƙirji, ka ɗora hannun dama akan hannun hagu, ka ɗora akan ƙirjinka. Babu mutumin da ya rage akan jayayya akan wannan sai dai mutumin da ba karatu ne ya dame shi ba, ko ba aiki da sunna ne manufarsa ba. Amma yanzu idan aka ɗago daga ruku'u, aka saki aka yi ruku'u, aka ɗago daga ruku'u, akwai saɓani a wajen ahalus sunna tsakanin waɗanda suka ce a sake riƙe shi idan ana tsayuwar rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. To lokacin da ake wannan addu'a baya dago ruku'i, za a ɗan tsayo a ɗan natsu sosai kuma a daɗe daidai karanta wannan addu'a ɗin. Malaman sunna na wannan zamanin ma sun yi saɓani akan cewa za a sake sakin hannu ne ya bi jiki. Wasu suka ce a'a, za a ɗaure a sake riƙewa. Wannan saɓani bai ta kara ya karya ba, domin hadisin ɗaya ne suke ta ƙoƙarin fassarawa. Kuma shi wannan hadisi ɗin idan aka bi shi sai kowa daga cikin wannan mutane su samu dalili, masu riƙewa su samu dalili, masu riƙe samu dalili akan hadisi ɗaya. Don haka wannan shi ake kira ijtihadi, da wani ɗan saɓanin da dasosa da dalilai suna iya nuna shi. To irin wannan saɓanin baya rarraba kan al'umma jama'a, kuma irin wannan saɓanin bai da magani, domin nassi ne. Kai masoyi sunna ne, ke masoyiwa sunna ce, kuma malami kake, ba ainihin muƙallidi ba wanda yake rataya abin duk malam ya ce abin national tacce shi ne. Kai ba haka kake ba, ka wuce wannan matsayin. Kana da basira, kana da karatun, za ka iya buɗe littafi ka karanta. To irin wannan saɓani baya da magani, domin za ka ga littafi, ka ga hadisi, ka isa karanta shi, ka karanta shi ka fahimta, ke isa karanta shi, ka karanta shi ka fahimta. Wani shi ma can yana son sunnar, shi ma ya karanta ya fahimta, amma fahimta ku da sha bamban, kuma a sake koma a fassarar salafu su ma fahimta ta sha bamban. To sai ka dubi ina ka fi natsuwa, ina ne kai ka fahimtar nassin hadisin ya dogara, sai ka aiki da shi. Ba za a ce ka yi bid'a ba, tunda da nassin hadisi ka dogara shi a bisa kuma ƙa'idodin ilimi na fassara hadisi, a bisa ƙa'idodin ilimi na fassarar sunna, a bisa ƙa'idodin ilimi na fassarar ƙur'ani. To irin wannan saɓani bai da magani, kuma ba shi da illa, kuma ba za a bashi ba har duniya ta ƙare, ba ya da kuma matsala. Don haka ba za a taɓa samun saɓani ba a duk masallacin da kai sallah a yanzu haka na ahlus sunna, za ka da mutane akan ala hadal ikhtilafu suke, wasu su saki, wasu kuma su riƙe abinsu. Don haka bayanin kenan da muka rage wancan lokaci ba mu samu yi ba, yau za mu ci gaba. Za mu ɗasa koma baya kaɗan mu ce Malam Fauzan yake cewa amma al-ikhtilafu fil masail fiqhiyya, amma saɓani a cikin mas'alola na fiqhu al-ijtihadiyya, na ainihin ijtihadi, allati yahtamilu had-dalilu, wace dalili yake iya ɗauka, fa hadha la yu'athiru, wannan baya da wani tasiri, wala yuhdithu furqatan, bai kuma farar da rabuwa, wala adawa, da kuma bai fara da gaba. Li'anna hadha ijtihadun sa'ighun, domin wannan ijtihadi ne mai yiwuwa. Lakin al-ikhtilafa, sai dai saɓani, fil aqidati, a cikin aqida, ghairu sa'igin, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wala yajtami'u alaihi al-mukhtalifuna abada, Wanda suka samu saɓani a cikin aƙida ba za su taɓa haɗuwa a kansa ba har abada, sai dai idan ɗaya ya bar tashi aƙida. La yajtami'ul mukhtalifuna fil aqidati. Wa'inda suka samu saɓani a cikin aƙida jama'a ba za su taɓa haɗuwa ba. Mahama hawala man hawala. Ta duk yadda wani mai ƙoƙari ya yi ƙoƙari, to ƙoƙarinsa ba zai taɓa cin nasara ba inda yana son ya haɗa masu saɓani aƙida guda biyu ya ce su haɗu su zama tsintsiya maɗaure ɗaya, la ya ta'atta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wancan ya ce Allah biyu ne, Allah uku ne, kai ka ce Allah ɗaya ne. Kowa yana kallon kowa ba daidai ba. Wancan ya ce Abubakar radiyallahu anhu ne ɗan aljanna ne, Umar radiyallahu anhu ɗan aljanna ne, Usman radiyallahu anhu ɗan aljanna ne, Aliyu radiyallahu anhu ɗan aljanna ne, Aisha radiyallahu anha ya aljanna ce, Hafsa radiyallahu anha ya aljanna ce. Sai ga wani tsugul ya zo ya ce Abubakar radiyallahu anhu ɗan wuta ne, wal iyazu billah. Umar radiyallahu anhu ya ce ɗan wuta ne, wal iyazu billah. Usman radiyallahu anhu ɗan wuta ne, wal iyazu billah. Aisha ya wuta ce, la haula la quwwata illa billah. Hafsa ya wuta ce, subhanallah. Ya ware Aliyu ce Aliyu ne kawai dan aljanna. Yanzu wannan ya za ku ya zaunawa da shi inuwa ɗaya? Yana kallon ka kai ɗinnan mabiyi Abubakar, mabiyi Umar, mabiyi Usmanu, mai son Aliyu, mai son Aisha, mai son Hassan da Husaini, kai ɗinnan mabiyin yan wuta ne domin ka bi wasu yan wuta. Su a gare su Abubakar da Umar da Usmanu da yan wuta ne, Aisha yan wuta ce. Musuluncin kama ba zai zama musulunci ba sai ka shaida cewa Aisha, Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa yan wuta ne. Sai ka shaida, sai ka yarda da wannan a zuciyarka, sa'an za ka zama musulmi. Yanzu ta ya za a iya haɗa kai da wa'annan mutanen, alhali mu wannan ya riga ya zauna a zuciyarmu? Don Ƙur'ani ya muna ishara akan haka. A wani wuri ma ya to ƙarar ya nuna mana 'yan aljanna ne. Hadisi ya nuna mana haka, ya nuna mana 'yan aljanna ne. Ta yaya za a iya samun haɗin kai? Dole sai wa'yancan da suke ganin Umar, Abubakar, Usmanu da sauransu 'yan wuta ne, sai sun dawo sun goge wannan bakar aƙida, sun yadda Abubakar, Umar, Usmanu 'yan aljanna ne, sannan za mu iya shirya da su. In ba haka ba ko kowa ya ja kayansa a zuba zuwa Allah ya raka taki gona. Ba mu babu mutumin da ya kafarta Abubakar, ba mu babu wanda ya kafarta Umar, ba mu ba wanda ya kafarta Usmanu, babu mu babu wanda ya kafarta Aisha, babu mu mu ahlus sunna babu wanda ya kafarta Hafsa. Shattana bu'ud al-mashriqaini wal maghribaini, haihata haihata, ba mu ta da su, sai dai idan sun tuba. Shi a dalili aka ce wala yajtami'u alaihi al-mukhtalifuna abada, wala yajtami'u al-mukhtalifuna fil aqidati mahama hawala man hawala, li'annahu yuridu an yajma'a bayna al-mutadaddati, domin yana son ya hada tsakanin kishiyoyi guda biyu na, kamar mutumin da yake son ya hada haske da duhu lokaci ɗaya, kamar mutumin da yake son ya haɗa wuta da ruwa lokaci ɗaya, kamar mutumin da zai so ya ce dogo gajere, kamar mutum da yake son ya zo ya ce fari baki lokaci ɗaya, kamar mutum zai zo ya ce sanyi zahi lokaci ɗaya. To haka mutumin da yake son ya tattara masu saɓanin aƙida su koma abu ɗaya, mustahil. Hatta ya lijal jamalu fi samil khiyar. Idan za su haɗu sai dai radda ainihin raƙumi shekafa allura, wallahi ba su haɗuwa.
Don haka duk mutumin da yake son a haɗa kai, to ya dawo akan aƙida sahiha. Hankalinmu mu yana nan a kansa, kuma mun yahe masa dukkan laihensa mu tsakaninmu da shi. Ya nemi Allah ya yahe mashi laihensa na cin mutuncin sahabban mazan Allah. Mu da muka yi da cewa Alƙur'ani shine yake zama kowane irin, yake kowane irin littafi zama ingantaccen littafi, kuma shine kalamun lahi. Sai ga wani tsugul ya zo ya ce akwai Salatul Fatihi ta hi Ƙur'ani sau 6,000. To, kasan sai dai dariya haƙori. To kai yanzu gardi da kake Maiduguri, kai yanzu gardi da kake Katsina, kai yanzu gardi da kake Kano, da ka sha wahala a ƙisƙali tun kana ƙolo, kana alo a in baki wa hiwozal, haka dawo kai yi ƙidan baƙi, ka zama titiɓiri, haka dawo ka zama gardi ka haddace, haka dawo ka yi satu, haka dawo ka rubuta Alƙur'ani, ka karya takarda, ka sha fari, ka karya takarda. Shekara nawa ka ɗauka? Bulala nawa ka sha ga malaminka? Yunwa nawa ka haƙure? Cizo da ƙuraje da waye nawa ka haƙure? Har Allah ya kai ka ga wannan matsayin. Sai a ce yau ga wani abu idan ka kanta sau ɗaya shikenan duka yayi kwabarin ɗin wancan. Ya ma wuce. Kai ka san cewa an rena maka hankali. To yanzu me ake so kenan? Ana son ka bar Qur'ani ne gaba ɗaya fa. Shi a dalili dole a dawo akan aƙida ingantatta. Allah ya taimaka muna. Wala yumkinu al-jam'u bayna al-mutadaddati. Ba zai yiwu ba a haɗa aita a haɗa kai a tsakanin kishiyoyi guda biyu ko kishiyoyi, wal mutanaqidati, da abubuwa masu warwarewa. Fa idza kanu yuriduna wahdatal muslimina. Dan haka wayancan mutane idan suna son haɗin kan musulmai, to fa alaihim, ya zama wajibi a kansu an yi sahihul aqidata awwala, su inganta aqida tun farko. Yanzu mutumin da ya zo ce auren mutu'a halal ne, Sheikh Idris Donga yana cikin malamanmu na Abuja, ya gaya mana akwai ɗan Shi'a da ya je suna cikin suka turo matansu suka je tattaki zuwa Zaria, wannan layi da aka yi akan Godabe na zuwa Zaria na Husainiya a lokacin Ashura. Ya ce tsakanin Kaduna da ainihin Zaria ko kuma wani zance makamancin wannan, wai matarsa ta samu mutu'a huɗu, wai ƙato huɗu sun zauna sun yi mutu'a da ita. Shi daɗi yake ji, yana ɓari da jiki, yana murna. Shi ne yake gaya wasu ‘yan uwansa, su ku tafi don banzaye, ba ku tura matanku suka samu mutu'a ba, shi kan yayi arziki. Sai wai wa'annan mutane suka fasa kuka suna baƙin cikin me yasa su ba tura matansu suka samu mutu'a ba. Ku kallafa, wai mutum da yake ikirarin wai matarsa wani mutum guda huɗu sun kwanta da ita har sau huɗu, wai mutane sun kwanta sun samu mutu'a, ta samu mutu'a huɗu, an take ta sau huɗu tsakanin Kaduna Zaria, murna yake yi. Su ko wa'inda ba su samu wannan damar ba, su kuma kuka suke yi, da sun sani da sun yi. Da haka suna fata Allah kai su baɗi su tura matayensu a kwan a yi zina da su akan hanya daga Zaria zuwa Kaduna. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Gaba ɗaya babu hankali, domin ko dabba tana kishin matatta. Muna ganin kiyashi da kiyashi suna gumurzu saboda mace, tsuntsu da tsuntsu suna gumurzu saboda tsuntsuwa.
Kare da kare suna bala'i saboda kariya, saboda kishi. Akwai kishi a cikin zuciya har dabba game da mace. Sa da sa suna gumurzu saboda saniya idan tana barbara. Bunsuru da bunsuru suna karo har ƙaho ya kare saboda akuya. Rago da rago suna ja da baya su kaura saboda tunkiya. Zakara da zakara suna sababi su dinga yini suna zagaye gida saboda kara. Jakki da jakki suna cizon juna, doki da doki, raƙumi da raƙumi, kai hatta maciji da maciji. Dabba a ce tana da kishi na kada a taɓa mata matatta. Amma yau ɗan adam aƙida ta gurɓace, ta lalace, ya zama babu koda aƙida irin ta dabba game da mace. Wai yana jin daɗi an sadu wani namiji ya ji daɗi da matarsa, wawa kan hanya wai sau uku murna yake, shi kuma wani can na can wai bai samu wannan dama, matar tana gida ba wanda ya wato ya ɗanɗane ta akan hanya, shi kuka yake bai samu wannan dama ba. Yana fatan in Allah ya kai baɗi sai ya tura matarsa wani ya ji ya kwanta da ita, ya yi fasikanci da ita. Yanzu mai irin wannan aƙida kana iya haɗa su da wanda yake da aƙida annabi ya haramta kuma ya haramtu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye mu. Dan haka a nan malam ya ce na farko su ingantar da aƙida awwalan. Ya ce al'aƙidatar lati kana rusulu, su ingantar da aƙidar da manzanni suka kasance suna akai, min awwalihim ila akhirihim, tun daga farkon su har ƙarshe. Ya hatammuna biha, kuma su mai da hankali a wajen gyaran aƙida. Wa yabda'una biha, kuma su fara da ita. Alaihim an yuwahhiduha, ya zama wajibi gare su inda gaske suke yi to su kaɗaita aƙida, ta zama aƙida kowa a gida ɗaya ce ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Fa'iza wahadu al'aƙidata, idan suka kaɗaita aƙida, aƙida ta zama kaɗaitacciya ƙwaya ɗaya, ittahadatil ummatu, al'umma za ta samu haɗin kai. Haza wannan in kanu jadina, idan sun kasance da gaske suke yi, wa sadiqina, in sun kasance su masu gaskiya ne, fi da'awatihim, a wajen da'awarsu suna neman haɗin kai, to su haɗa aƙida, su haɗa aƙida, to aƙida idan ta haɗu kai zai haɗu. Lakin sai dai hum su yaskharuna min alladhina yatakallamu fil aqida, suna yin izgilanci da waɗanda suke tattauna akan sha'anin aƙida. Wa yad'u ila aqidati sahihati, suna yin izgilanci da waɗanda suke da'awa zuwa aƙida ingantatta. Wa yaquluna, suna cewa hadha yukaffiru nasa, ai wannan yana kafarta mutane. Wa yuridu an yufarriqa almuslimin, yana son ya raba musulmai. Ah, ai Allah ne ya kafarta su, mu iyaka mu kawai mu karanta. Annabi ne ya kafarta su, mu iyaka kawai mu karanta. Kai ba ka littafin a gidanka ne? Sai ka dubi ka'idodin ilimi kawai, tunda addini ba gado ba ne. Addini na wanda ya riko da shi ne, ya karance shi, ya san shi. La farqa baina arabiyyin wa ajamiyyin, ba bambanci tsakanin wanda yake balarabe ne da bobawa. Wa yuridu kazalika kaza kaza, sai su ce wai yana son kaza, yana son kaza, yana son kaza, ila akhiri ma yaquluna, har ya zuwa ƙarshen abin suke faɗa na ƙarya da ƙiyayya ga addinin musulunci. Fa naqulu lahum, mu kuma ahlu suna sai mu ce masu, lan tastati'u an tajma'u almuslimina, ba za ku iya Haɗa musulmai ba ala ghairil aqidati sahihati, akan kuma ana nan akan aqida wadda ba ingantatta ba. Ku ce za ku haɗa musulmai, ba zai yiwu ba. Domin law tawahhadatil aqidatu, da a ce aqida ta haɗu, lajtama'u bi suhulatin, da sun haɗu cikin sauƙi, cikin sauƙi. Da haka Allah ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, shine wanda ya taimake ka da nasarar shi, shi Allah. Wabil mu'minina, kuma ya taimake ka da wasu mumunai. Wa allafa baina qulubihim, kuma Allah ya haɗa zukatansu, wanda law anfaqata ma fil ardi jami'an, da zaka ciyar da abin da yake bisa bayan ƙasa gaba ɗaya dan ka haɗa kansu, ma allafta baina qulubihim, ba za ka taɓa haɗawa tsakanin zukatansu ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ne ya haɗa tsakaninsu. Innahu azizun Hakim, Allah kuma gwani ne, mabuwayi ne, gwani mai saka hukunci, mai ɗora abu inda ya dace kuma inda ya ga dama, subhanahu wa ta'ala. Ya uwa musulmi, cikakken bayani ko tattaunawa akan wannan aya ko shakka babu ba zai yiwu ba a yanzu, saboda kasancewar muna da ainihin ƙarancin lokaci. A nan za mu ce insha Allah ta'ala, subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.